Duk a cikin ihun da 'yan biɗa suke akan cewa malam ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har a yanzu kun ga waninsu ya ɗauki littafi guda ɗaya ya ce ga wannan maganar da malam ya faɗa cin zarafi ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me yasa? Shubha ce. Sabanin kaman ka kalli qadiyar Abdul Jabbar, Al-Qadi Iyad a cikin Ashifa, Al-Imam Suyuti a cikin littafinsa Tanzihul Anbiya an Tasfihil Adbiya ya kawo bayani dangane da cewa idan mutum ya faɗi wata magana ta ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wani ne ya faɗa, aka koma aka ga wanda aka ce ya faɗi ɓatancin nan bai faɗa ba, to wannan wanda ya faɗe ta shi ya ƙirƙire ta. Abdul Jabbar bai fito ba, hukuncinsa gashi a littafi. Ina na malam wane ne ya ce da kai idan ka ce baka neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da Allah ne zai taimaka mu a cikinsa, sunan sayin rashin ladabi ga manzon Allah? Kwata-kwata babu fa. Kawai sun yi amfani ne da shubaha suka kama kwakwalen mutane suka sa musu wannan damuwar. Shi yasa zaka ga da akwai wani profesa a Abuja, sai ya fito sai yake cewa eh, ya yadda wannan magana magana ce ta tauhidi, amma dai saƙon yayi bankwarakwai. Idan ana so a tabbatar da cewa maganan nan bankwarakwai ce, a kawo masa sahabi ko wani daga cikin magabata wanda ita taɓa faɗar wata magana mai kama da irin wannan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai muka ce to mun gode wa Allah da wannan profesan ba profesan hadisi ba ne, da ya ɓata wa malaman hadisi suna. Profesan Arabiya ne ike yi wa hadisi da Alƙur'ani karan tsaye. Da sai mu ce da shi ya koma cikin Sahihul Bukhari, cikin Kitabul Magazi, hadisi na 4141, hadisin na Aisha, hadithul ifki, ko kace hadisatul ifki. Wannan shahararren hadisin da ishahara wanda aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha kazafi a cikinsa. Mun san labarin ai. A ƙarshen hadisin idan ka tafi, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya wacce take wanke Nana Aisha, sai mahaifiyar Nana Aisha ta je gurinta, ta ce da ita tashi ki je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya saukar da aya wacce take wanke ki. Ta ce faqalat li ummi, sai mahaifiyata ta ce da ni umi ilaihi, tashi ki je gurinsa. Fa qultu, sai Nana Aisha ta ce wallahi la aqumu ilaihi, wallahi ba zan tashi in je gurinsa ba, fa inni la ahmadu illa Allah azza wa jalla, kuma ni wallahi ba zan gode wa wani ba sai Allah. Mun ji saƙon nan kuwa? Aka ce tashi ki tafi gurinsa, ta ce wallahi ba za ni gunsa ba, kuma ba wanda zan gode wa sai Allah. A riwayar al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, hadisi na 24720 da hadisi na 27070 da sauransa cikin malaman hadisi su irin Abu Dawud at-Tayalisi sun kawo hadisin. Wannan riwayar hadisin, Nana Aisha radiyallahu anha cewa tai bihamdillahi la bihamdi la bihamdika wa la bihamdi ahadin. Haka ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace ni wannan wankiyar da Allah imin, ni shi Allah zan godewa, amma la bihamdika da Annabi sallama. Tace amma ni ba zan gode maka ba, ni Allah na gode, kuma wala bihamdi ahadin, kuma bayan Allah ba wani wanda zan gode ba. Wannan magana yaya ka ji ta? In a zamanin nan ne wani ya faɗa, yaya kake ji? Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari da izo sharhin wannan hadisin sai ike cewa wa uzruha fi itlaqi zalika, uzurin na Aisha gurin furta wannan kalma da ta faɗa cewa ita ba za ta gode wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita Allah za ta gode wa, ya ce shine ma zakaratu, shine abin da ita na Aisha ta faɗa, min alladhi khamaraha min al-ghadabi, na wannan abu da lulluɓe ta na fushi, min kaunihim lam yubadiru bi takdhibi man qala fiha ma qala. Damuwarta shine me yasa lokacin da aka zo ana yaɗa wannan abu a kanta, Annabi sallallahu alaihi wasallama da danginta gidansu ba su ƙaryata ba kai tsaye, sai da suka jira aka ja wannan lokacin. Sakamakon wannan sai ta ambaci wannan kalma. Mun sawwara zancen ko? Amma tare da haka akwai wani malami ana cewa da shi Hibban ibn Musa As-Sulami Al-Marwazi.
Al-Kushmaihani, malamin al-Imam al-Bukhari ne da Muslim mubasharatan, malamin al-Imam Tirmidhi ne da al-Imam An-Nasa'i bi tariqil wasita, babban malami ne. Kaga dai malamin sa al-Imam al-Bukhari ai an gama. Da ikaranta wannan ibarar zancen tana na Aisha ta ce ita ba za ta gode wa manzon Allah ba, Allah kawai za ta gode wa. Sai ya dan kai malami ne fa, amma bai yanke hukunci ba, ya ce wannan magana ta yi gatsau, saboda haka Nana Aisha ta yi su'ul adabi ba. Sai ya ba wa ilimi haƙƙinsa, sai ya taso ya taho gurin malaminsa Abdullahi ibn al-Mubarak. Da ya zo gurin Abdullahi ibn al-Mubarak sai ya ce qultu li ibn al-Mubarak inni la asta'zimu hadha al-qawl. Yace akramaka Allah, wannan magana tana na Aisha ina girmama ta, ina duba ta, ta yi girma. Ma'ana ya kasa jin maganar. Yanzu a kalli Annabi sallama a ce ba za a gode masa ba, kamar ba ta da shige da wannan qadiyar. Yace inni la asta'zimu hadha al-qawl, ya ce ina ganin girman wannan magana ya Malam Ibn Mubarak. Abdullahi ibn Mubarak da ikalli magana tana na Aisha bai ce da shi a ai wannan su'ul adabi te ba, a'a kaza te ba, kawai sai ya cewa da shi wallatil hamdu ahlahu. Yace to ai wannan ai ba abin damuwa ba ne, ta jibinta godiya ne ga wanda shi ya cancanta dama a gode masa. Ta miƙa godiya ne ga wanda dama shi ya cancanta a gode masa. Sai ya duba maganar ta cewa tana da madogara ta ayoyi masu yawa da hadisai da suke nuna cewa alhamdulillah godiya ga Allah take. Sai ta ce ita Allah za ta godewa, kuma sai ta bayyana manzo Allah sallama ta ce ba za ta gode masa ba. Amma da aka kawo wa Abdullahi ibn Mubarak da yake malami ne, ba irin waɗannan masu ruɓaɓɓiyar kwakwalwar ba, masu mummunan tunani ga al'umma, sai ya ce da ya ce a'a ai ta miƙa godiya ne ga macancancinta shine Allah subhanahu wataala. Karatun nan bai fita ba. Al-Imam Ahmad har wa yau a cikin Musnad ya kawo hadisi daga Al-Aswad ibn Sari. Al-Aswad ibn Sari yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama utiya bi asirin. An zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wani mutum wanda yake ribataccen yaƙi ne. Mutumin nan buɗar bakinsa sai cewa yi Allahumma inni atubu ilaika wala atubu ila Muhammad. Yace ya Allah ina tuba zuwa gare ka amma bana tuba zuwa ga Annabi Muhammad. Ana tuba zuwa ga Annabi Muhammadu? Sai ya faɗa yace Allah ina tuba zuwa gare ka amma bana tuba zuwa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce kai ku kashe shi ya mummunan ladabi ba. A ya kalli janabin ubangijin da ijin gina masa haƙƙinsa, sai ya ce Arafa al-haqqa li ahli. Ya ce wannan magana daidai yayi, ya jingina wa Allah subhanahu wataala gaskiyar abin da shi ya cancance shi dama. Ba a wa tauhidi haka. Wannan hadisin al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ya kawo shi a cikin al-Mustadrak kuma ya inganta shi. Duk da akwai maganganun malamai kuma akan hadisin, haka tasihin shi al-Hakim malamai sun ce ba tasihi ne wanda yake abin dogaro ba. To amma zaka ga hadisin sama Nana na Aisha tana masa shaida. Sannan ga maganar Abdullahi ibn Mubarak da i faɗa ga wancan ɗalibin nasa Hibban akan maganar Nana Aisha, yace da shi abin da ta faɗa ai Allah ta jingina wa abin da shi ya cancanta. Me yasa ba su ce sun yi su'ul adab ba? Ashe ba su'ul adabi ba ne ba. Magana ce wacce mai da malam ya faɗe ta a haka take. Ba a ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙƙin da yake na Allah ne. Ina fatan mun gane. Wannan amsa kenan ga shi professor da ya ce a bashi nassi wanda aka furta wata magana.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe, za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi, za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto, za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.